An yanka ta tashi bayan ikirarin da shugaba Trump na Amurka ya yi cewa yanzu jirage za su iya wucewa ta mashigan Hormuz, kowa ya zo ya wuce. Rundunar sojan ruwan Amurka ta gaya masa cewa an cire duka nakiyoyin da ke Strait of Hormuz. Ta tabbata ƙarya yake yi, ko dai an bashi bayani wanda ba haka ba. Wato ma'aikatan yaƙi na Amurka ta fito ta faɗi wannan maganan cewa har yanzu fa da nakiyoyi a ruwan nan. Sannan bayanan da muke samu yau, gashi nan na sa muku. Wasu ƙasashe na yankin Gabas ta Tsakiya, ƙawayen Amurka, sun gaya ma shugaba Trump maganan da ka faɗa ba gaskiya bane. A yanzu haka akwai nakiyoyi a mashigan Hormuz, shine gaskiyar magana. So bayan wannan bayanin, sai ƙaramin ministan harkokin wajen ƙasar Iran, Kazim Gharibabadi, ya fito yake bayani na musamman, aka yi press conference, wato taron manema labarai, akan maganan wa'annan bama-baman na teku. Ƙasar Iran ta ce ita ta san inda wa'annan bama-baman suke a teku. Ta ce maganar shugaba Trump na cewa an kwashe nakiyoyi a teku ƙarya ne. Kazim ya ci gaba da cewa a aikin da za a yi na kwashe nakiyoyin nan sai ya kai kwana 30 zuwa 60. Sannan wasu nakiyoyin fa a ƙarƙashin teku sun kai mita 30 zuwa mita 60 a ƙasa. Sannan again, a tsarin da Iran ta yi, duk wani ɓangare na mashigan Hormuz ta dasa nakiya a kai. Ko dai ka bi ta inda ta tsara ka bi, ko kuma ka samu matsala, babu ruwanta. Ta ce kuma duk wani jirgi na ruwa na wata ƙasa ko ma na waye da ya bi inda ya ga dama, jirgin nan ya fashe, to babu ruwanta. Saboda haka a tsarin da suka yi yanzu, dole ko dai duniya ta amince ko ta bari. Sun riga sun zauna da ƙasar Oman, an yi yarjejeniya na hanyoyin da za a bi a mashigan Hormuz. Daga cikin yarjejeniyan, dole sai an biya kuɗi sannan za a wuce ta mashigan Hormuz. Oman ta amince, Iran ta amince. Shiga mashigan Hormuz, in za ka shigo, za ka shigo ta hanyar Iran ne. In za ka fita, ta hanyar Oman. Amma in ma za ka fita, ta hanyar Oman ne, amma Iran ita za ta bincike ka, za ta tabbatar ka fita lafiya. Saboda haka a ziyarar da shi kanshi shugaban hafsoshin ƙasar Pakistan ya kai Iran akan buɗe mashigan Hormuz, Iran ta ce ta gode da ziyarar shi da komai, ta ji saƙon da Amurka ta faɗa, amma za su buɗe mashigan Hormuz, amma sai an bi yanda Oman da Iran ɗin ta ce. Saboda wannan hanyar mallakin ƙasashen su ne halattacce, ba wai ruwaye ba ne na duniya. Da inda ruwaye ne na duniya, da ba haka za a yi ba. Akwai ƙa'ida da mita da aka sa daga bakin iyakan ƙasa zuwa cikin teku, mallakin kowace ƙasa. Mashigan Hormuz ko sai ya faɗo mallakin Oman ne da Iran, kuma kusan kashi 70 zuwa 80 na Iran ne. To saboda haka a tsarin yanzu, ga yanan nasu sa muku bayanin Kazim Gharibabadi, ya yi bayani sosai a press conference ɗin cewa dole Amurka sai ta bi yanda ake so. Kuma a yarjejeniyan buɗe mashigan Hormuz ɗin, dole zai kasance ne a tsari na ƙasar Iran, ba fa na Amurka ba. Kuma Iran ita ne za ta yi controlling ɗin wa'innan wuraren, ba Amurka ba. Saboda haka duk wani magana kowa ma ya ƙyale shi, ya share shi, bai da wani amfani, kuma ba za su amince da duk wani surutai ko maganganu ba daga ƙasar Amurka. Kuma barazana a shirye suke, daman sun saba, kuma ba su tsoron Amurka, ba su tsoron duk wata ƙasa, kuma duk abin da wani zai yi a shirye suke. Yake cewa ko maganan da shugaba Trump yake yi na cewa shugaban addini na ƙasar Iran yana nan lafiya, Kazim yake cewa ƙasar Iran ta fahimci suna so ne sai sun san inda yake. To amma su sani, lafiyan shugaban addini na ƙasar Iran lafiyan shi kalau. Nan ma ya ce maganar da shugaba Trump yake cewa akwai inda ya ji ciwo a kafan dama ko na hagu ko a kafa, duk ƙarya ne. Shi ya sa ma ƙasar Iran ta sa bidiyonsa a Press TV, Almayadin English da wasu kafofi da dama sun sa wa innan bidiyoyin yana ba ma mutane karatu, lafiyan shi kalau. To kun ji bayani. Me za ku ce akan wannan bayanin da na yi da sharhin da na yi? Ma da comment section.
Ku kalli su ba alamar wasa ko barin a masu wargi. Waɗannan su ne suka nuna wa duniya cewa Amurka raƙumin gwangwani ne. Su suka nuna wa duniya cewa Musulunci yana da ikon ladabtar da kowane shege. Su suka nuna wa duniya cewa babu wata ƙasa da ba za ta iya ƙera makamin da zai addabi 'yan mamaya ba.
Waɗannan shugabannin Iran ne a wurin taron haɗin kan musulmi na duniya da ya gudana a birnin Tehran jiya ranar Laraba. Allah ya ba su nasara. Amin.
Bari ku ji da Allah yake hukunta azzalumai kuma yake bawa masu adalci nasara a duk inda suke. Wato Jamhuriyar Musulunci da a yanzu ta tabbata za ta mallaki makamin ƙara dangi officially. Shugaban ƙasa Malam Mas'ud Pezeshkian zai je ƙasar Rasha domin sa hannu akan kuɗaɗen da suka biya. Ita Rasha za ta zo ta fara gina musu wato nuclear plant har guda shida a cikin ƙasar Jamhuriyar Musulunci. Kuma sun faɗa a media, sun ce ga abin da za su yi. Sai me? Wato akwai abu da ya faru a shekarun baya. Ƙasar Rasha, ƙasar China, ƙasar Ingila, ƙasar Faransa da ita kanta Amerika, wanda su ne ake kiransu veto, sun haɗa kai sun tabbatar da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ƙaƙaba wa Jamhuriyar Musulunci takunkumi, saboda ana tunanin Jamhuriyar Musulunci ta fara tace tataccen uranium ɗinta. Wanda dalilin yasa a lokacin Barack Obama ya ce wa Jamhuriyar Musulunci dole ne su rushe dukkan wannan gurare. Suka rushe su, kuma ya ce su mayar da wannan tataccen uranium nasu ya koma 15% a 16%. Haka suka haƙura suka mai da shi. Ana nan, ana nan, sai ƙasar China ta ƙara ƙulla alaƙa mai kyau da su ta kasuwanci, wanda suka kasance man su China kawai suke sayarwa. Da haka sai cewa ba sa iya sayar da man su kowace ƙasa sai China. Ana nan, ana nan, sai aka fara yaƙi tsakanin Russia da Ukraine. Yaƙi ya ta'azzara. Ukraine tana amfani da ƙananan makamai tana ragargazar Rasha. Sauran ƙasashen NATO suna taimakon ta. Da haka sai Jamhuriyar Musulunci Iran ta gano cewa to ai akwai wani drone Shahed wanda ɗan ƙarami ne, kuɗin sa gaba ɗaya bai fi dala 20,000 ba. Alhali Rasha tana amfani da manyan-manyan makamai tana cutar da ƙasar ta, tana tattalin arziki tana ƙasa. Sai Jamhuriyar Musulunci ta bata blueprint na wannan Shahed drone ɗin. Dalilin wannan sai Rasha ta fara kera ita ma nata irin sak inda shi ne yake, shi ma ga sauƙi kuma ga cika aiki. Sai ƙasar Rasha ta ƙara jin Jamhuriyar Musulunci a jikinta. Wanda dalilin ya saka lokacin da aka zo aka fara rigingimu za a ƙaƙaba wa Jamhuriyar Musulunci sabbin takunkuma takunkume, sai zama cewa ba zai tasiri ba, tun daga cikin ƙasashe guda biyar masu ƙarfin tattalin arziki wanda su ne sun sama takunkumi yake yin tasiri, guda biyu Jamhuriyar Musulunci ta riga ta siye su. Suna sai musu da mai, suna sai musu da abubuwa a cikin sauƙi, ga har technology an yi exchange. To da haka sai zama cewa ƙasar Rasha da ƙasar China sun samu iko, ba sa taɓa bari ma a taɓa Jamhuriyar Musulunci. Yanzu haka wannan rigimar da ake na sanction ɗin da Trump ya saka ma ita Jamhuriyar Musulunci na D-Day ɗin nan, ai China ta ce ba ta ce za ta ci gaba da hulɗa da Iran, duk abin da suke yi a da za su ci gaba da yi, babu wani sanction. Haka ita ma Rasha ta ce na tana nan ta haɗa alaƙa mai kyau kanta da Iran. Da haka dai yanzu maganar sanction ba zai taɓa yin tasiri akan Iran ba, saboda ko an saka mata ba zai je ko ina ba. Dama ƙasashen Larabawa ne, ba ta dogara da su ba. Manyan ƙasashen duniya guda biyu nata ne. A cikin guda uku ma da suka ba ta ba, Ingila da Faransa da kuma ita Amerika. Ingila tana jin tsoro, tana yi kamar za ta yaki. Ita kuma Faransa shi ma dama ba ta yaki gaba ɗaya ba. Da haka da Amerika ake yaki. Da haka muna jin shugaban ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran ya je Rasha ya zauna da Putin, magani me za su ce. Muna bibiya, muna ji, muna gani, muna kuma saurare. To Allah ya ji alkhairi, Allah kuma ya bawa adalci nasara, ya kuma tarwatsa azalamai duk inda suke. Amin summa amin. Nazifa aiki.
Kasan Oman ta amince da ƙudurori wadda kasan Iran ta gabatar mata akan mashigin Hormuz, na wato za su ringa sharing wato benefit wanda aka samu na ainihin wato mashigin Hormuz, ma'ana za su kula mashigin Hormuz tare, sa'annan kuma za ta yi watsi da wannan Southern Corridor, wannan hanya da suka wato ɓullo da ita tsakanin wato Oman da America. Za su yi watsi da wannan hanya, su koma ma ainihin wato mashigin Hormuz, su kula da kuma duk wani abin da ya shiga mashigin Hormuz, cewa za su ainihin wato raba tsakaninsu, ma'ana tsakanin Iran da America. Kaga idan wannan wato ya tabbata, gaskiya an samu ci gaba, domin ainihin wato mashigin Hormuz shine war power wadda ainihin wato Iran take riƙe da shi. Menene shawarar ku game da wannan lamari? Shin wannan al'amari ya dace kuma ya samu a daidai lokacin da ake buƙata? Ku yi sharing wannan bidiyo. Allah muke fata ya ba ma duniya aminci da zaman lafiya.
Bari in gaya muku wani abu da ba ku sani ba. Kun ga ƙasar Rasha da kuke ganin ta? Kun ga Rasha? To yanzu haka tana cikin yaƙin duniya ne na uku. Ku tambaye mai dalili. A ina masu cewa ai Ukraine tana ta gargazar Russia, Russia ta kasa, Russia ta rasa yadda za ta yi da Ukraine. To albishirinku, a yaƙin da ake yanzu haka, da za a kasa shi a fasa shi a lissafi a ce maka wani ne ke yin nasara akan wani, wallahi kun tausaya ma ƙasar Ukraine. Saboda yanzu haka a cikin 100% na Ukraine, almost 30% Rasha ta riga ta ƙwace shi. Sannan kar ku manta, Rasha fa tana ƙaramin yaƙin duniya ne amma a ƙasar Ukraine. Idan kana tunanin Rasha tana faɗa ne da iya Ukraine, to ka yi kuskure. Rasha tana faɗa ne ƙasashe 34, kowanne na kawo gudunmuwan shi na soja, na kuɗi.
Ana ba Ukraine saboda yaƙi da Russia. Shekara nawa ana fafata yaƙin nan? Russia shekara 4 zuwa 5 kenan. Russia ko gezau. Rasha nan tana kai farmakinta. Mana idan ka ce yaƙi za ka bi shi ɗan har-har ne, kai ka ce za ka bi ƙasa kamar irin yadda US ta yi da Israel su tsammani za su ma ƙasar Iran, su zo dare ɗaya kawai su kifar da ita, su nasara a kanta, haka sai tsammani. To yaƙi shi ɗan zamba ne. Kun gane? Shekara 5 yana fafatawa a hankula, a hankula, a hankula, yana ta ƙwace manyan garuruwa a Ukraine, yana musu ɓanna, yana kuma da su baya, sannan yana ƙara lalata tattalin arzikin Europe. Kun gane? Shi yaƙi ba a mai gaggawa. Yanzu gashi yana shirin zai ƙaddamar da hari akan ƙasar Germany ko ƙasar UK. A taƙaice da yanzu, wani fata za ku iya ma ƙasar Russia